Dubunnan al'umma dai sun fusata, musamman ma dai ɗalibai, a bisa kama Aminu da matar shugaban ƙasar ta Najeriya wato Aisha Buhari ta sa aka yi, yayin da aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku. Sai dai kuma wasu dubbannin al'umma sun jinjina wa matar shugaban ƙasar ta Najeriya akan cewa tabbas fa ta yi daidai, domin a matsayinta na uwa ya zama dole ta hukunta duk wanda bai da tarbiyya. Patience Jonathan, wato matar tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Ebele Goodluck Jonathan, ta ce cewa bai kamata a shugabanni su dinga biye wa irin kalaman da al'umma suke yi ba a matsayinsu na masu jagorantar al'umma. Patience ta ce cewa da a ce suna biye wa irin zage-zagen da ake musu, ta ce cewa da ita kaɗai sai ta kama rabin 'yan Najeriya, kuma dai kusan rabin 'yan arewa, tunda dai su ne suka fi zaginta da kuma su kanta. Sai dai kuma kazalika wato wani malami daga university ɗin da Aminu yake, wato Dr. Aliyu Isa Aliyu, ya ce cewa za a ɓata wa yaro Aminu suna matuƙar ba a bashi ya zana jarabawarsa ta ƙarshe ba. Jami'ar tarayya da Aminu ke karatu ya yi magana a shafin Facebook ya ce za a lalata rayuwar yaron. Haka zalika ita ma dai mamar Najeriya wato Aisha Buhari ta fito ta yi magana akan cewa ita mafa uwa ce, kuma kazalika tana da zuri'a, dole ne idan an zage ta 'ya'yan nata su ji ba daɗi. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin cece kuce da kuma cakwakiya game da hayaniya tare da zanga-zangan da wasu suke yi a kafafen sada zumunta da ya barke akan kama Aminu bisa zagin matar shugaban ƙasar ta Najeriya wato Aisha Buhari, kamar yadda ya je postin a shafinsa akan cewa an ci kuɗin talakawa an ƙoshi an yi bulbul. Tabbas wannan kalmar dai ba ƙaramin tada hazo da ƙura da kuma janyo cece kuce ya yi ba. Haka zalika Adamu yana gidan gyaran hali a lokacin da sauran abokan karatunsa suke shirin jarabawar ƙarshe. A dalilin wannan ne lauya da sauran mutane suke roƙon a fito da wannan yaron domin ya ƙarasa digiri, tare da wasu malamai da suke bawa matar shugaban ƙasar ta Najeriya wato Aisha Buhari haƙuri da a taimaka, duk da an san yaron ya yi laifi a sako shi, kar a ɓata masa rayuwar ƙarshensa ta karatu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin game da cece-kucen da yake faruwa a kafafen sada zumunta akan irin wannan kalaman da Aminu ya yi akan Aisha Buhari wato matar shugaban ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda 'yan TikTok suka fito suna sukar matar shugaban ƙasan da wasu ɗalibai, haka zalika da irin wasu furce-furce da malamai suka yi da kuma dai wasu sauran matasa duk dai akan wannan cakwakiyar na wannan furucin da wannan bawan Allah wato Aminu a shafinsa na sada zumunta. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Da farko dai lauya Ke Agu, wanda shine lauyan da ya tsaya wa Aminu Adamu a kotu, ya bayyana cewa ya nemi 'yan sanda su ba da beli saboda uzurin jarabawa. Idan jaridar Daily Trust ta rahoto Ke Agu a ranar Laraba 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 yana cewa Aminu Adamu zai fara jarabawa a ranar 5 ga watan Disamban nan, wato dai nan da jibi kenan. Idan matashin ya samu beli zai iya zana jarabawarsa ta ƙarshe a jami'ar tarayya ta garin Dutse. Idan bai samu ba akwai yiwuwar ya yi asarar shekarar nan. Lauyan da ya tsaya wa ɗalibin jami'ar ya shaida wa gidan jaridar BBC Hausa cewa tun ranar Juma'a ya nemi a ba da beli, amma hukuma bata ce masa uffam ba tukunna. Kuma yanzu kotu ta ba da umarni ga 'yan sanda su gabatar da takardar neman belin da muka shigar saboda a yi aiki a kai a yau ko gobe. Lauyan yake cewa abin da mafi yawan mutane ba su sani ba, tun a jiya aka aika matashin gidan gyaran hali duk da jarabawan jami'a tana gabansa. Sai dai kuma wato za a ɓata wa yaro rayuwarsa, kamar dai furucin wani malami da ke koyarwa a nan University Dutse wato Dr. Aliyu Isa ya yi, wanda malami ne a jami'ar tarayya da Aminu yake karatu. Ya yi magana shi kuma shafinsa na Facebook ya ce za a lalata rayuwar yaron. Aliyu Isa Aliyu ya ce idan matashin bai rubuta jarabawarsa ba, ba zai samu damar kammala karatun jami'a da wuri ba. An yi asarar karatun tsawon shekaran kenan. Shi dai wannan ɗalibin ya yi mummunan furuci ne dai akan shahararriyar matar shugaban ƙasa wato First Lady.
Shafinsa na Twitter. Haka zalika, 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da kamen da ake zargin uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta sa aka yi wa wani yaro ɗan jami'a da ake zargin ya yi kalaman ɓatanci gare ta, inda 'yan Najeriya da dama ke mayar da martani kan wannan batu, ciki har da uwar gidan tsohon shugaban ƙasa wato Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan. Haka zalika, dubbannin al'umma sun ce cewa ba a biye wa zagin mutane waɗanda ake mulka, ballantana idan suka yi zagin a ce a kama su da a ce lokacin mulkin mun biye wa zagin mutane da mun kama jama'a da dama. Wannan dai kamar furuci ne dai wanda dubbannin al'umma suke tunanin an yi. Haka zalika, dubbannin al'umma sun ce cewa tabbas fa 'yan Najeriya wasu suna da daman da za su iya furuci, kuma gaskiya bai ma kamata a ce cewa kamar matar shugaban ƙasa ta tsaya tana biye wa 'yan Najeriya ba, duba da irin halin da suke ciki. Domin tabbas kusan da dama dai daga cikin 'yan Najeriya ne suna fama da wasu matsaloli. Haka zalika, shi dai wato Aminu Muhammad wanda ake zargin yayi wannan rubutu a shafinsa na Twitter, inda ya zargi uwar gidan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, da cewa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, kamar dai yadda kuke gani yayi posting. Nan take dai abin ya fara ya matsi da kuma karaɗe shafukan sada zumunta, har aka samu aka yi tracking wannan ɗalibi aka kamo shi. An dai zargin cewa wani jami'in tsaro mai suna Usman Shugaba, dogarin Aisha Buhari ne ya jagoranci kama matashin, duk da cewa babu wata shaidar da take gasgata zargin wanda wani mai amfani da shafin Twitter mai suna da Tadabu ya wallafa. Haka zalika, dubbannin 'yan Najeriya sun ta tofa albarkacin bakin su, wasu gani suke fa tabbas abin da Aisha Buhari ta aikata fa kuskure ne, domin bai kamata a matsayinta na uwa ta tsaya ta ringa biye wa ƙananan mutane masu cece kuce ba, tunda dama an riga da an san cewa duk wanda ya sake ya ɗare kujerar mulki to fa dole ne sai ya samu masu sukansa. Haka zalika, dole sai ya samu wanda za su ringa kushe mulkinsu da duk abubuwan da suka su nuna ba su yi ba. Sai dai kuma dubbannin al'umma suna ganin fa cewa tabbas wannan hukuncin da maman Najeriya ta ɗauka hukunci ne wanda shine daidai. Duba da dama tabbas mutane da dama a Najeriya, saboda kawai mutum na da daman ya yi magana a kafafen sada zumunta, za su zo kafafen sada zumunta su ringa maganganu ba gaira ba dalili. Wannan tabbas wannan dokan da aka ɗauka kan wannan matashin, hakan zai iya gyara ma wasu tunaninsu, ya zamana sun cewa fa tabbas shugaba fa shugaba ne. Sai dai kuma dubbannin wasu malamai suna roƙar matar shugaban ƙasar ta Najeriya da a tallafa, duk da an san cewa Aminu ya yi laifi, da a taimaka a sako shi domin a bashi ya zana jarabawa ta ƙarshe. Sai dai kuma a shafin TikTok, dandaren 'yan matan TikTok suna ta cece kuce da kuma aibi akan mamar Najeriya wato Aisha Buhari, akan cewa tabbas abin da yaron ya faɗa kusan fa gaskiya ne, domin tabbas an ci kuɗin talakawan ne aka yi bulbul, kamar yadda wasu dubbannin mata suke ta wallafa a shafin su na Twitter. Haka zalika, malamai dai suna ƙara jan hankali da kowa ya iya kalamansa, musamman ma dai akan shugabanni. Muddin kowa na son ya zauna lafiya, idan ya ga an masa abu ba daidai ba a Najeriya, kamata ya rungumi ƙaddara, domin haka Allah ya ƙaddara zai faru tun daga shekara ta 2015 har zuwa ƙarshen mulkin wato Muhammadu Buhari. Duk abin da Allah ya ginda haka zai faru. Kamata 'yan Najeriya su ci gaba da addu'ar Allah ba ƙasar Najeriya shugabanni na gari masu kishin al'umma da kuma kishin talakawa. Ba wai idan shugabanni suka yi magana a ringa fitowa ana zagin su ana musu tsinuwa ba. Shugabanni ba abin da suka fi buƙata face addu'a, a dinga musu addu'an Allah shirye su, idan kuma shiryayyu ne a dinga musu addu'an Allah ci gaba da shiryen su kuma ya ƙara musu tsawon kwana tare da ƙarfafa musu zuciya wurin ci gaba da tallafawa al'umma. Haka zalika, dubbannin al'umma sun yi furuci akan tsohon matar shugaban ƙasar ta Najeriya, yayin da da dama suka fito suna ba ta haƙuri da kuma fatan ina masu musulunta, domin sun daɗe suna musu zage-zage da kuma wasu kalamai na ɓatanci, amma ba su taɓa kula kowa daga cikin balantana masu sa a kama